Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya. Na ƙara dawowa dangane da batun da na yi a shekaran jiya da ta gabata, wanda ya haifar da cece-kuce, inda a cikin kalamaina nake cewa ina mai amfani da wannan dama wajen ba ma shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani shawara wajen ganin an bunƙasa tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar ta hanyar gayyato manyan ƙasashen duniya su shigo cikin Nijar domin su zuba hannun jari, tare da sharɗanta musu cewar muddin ƙasa tana son ta yi hulɗa da Jamhuriyar Nijar, to sai dai ta samar da kamfanoni a cikin Jamhuriyar Nijar, domin samar da waɗannan kamfanoni yana da amfanu har guda uku. Amfani na farko shi ne Nijar za ta ribanta da ansar haraji daga waɗannan kamfanoni. Amfani na biyu shi ne Nijar za ta ribanta da rage yawan matasa marasa aikin yi a Jamhuriyar Nijar, domin duk kamfani idan aka buɗe shi, to dole a ɗibi matasan Jamhuriyar Nijar, maza da mata, manya da yara, a ba su ayyukan yi a cikin wannan kamfani tare da biyan su albashi mai tsoka. Sannan amfani na uku shi ne ƙasashen duniya daban-daban za su rinƙa shigowa Nijar suna siyayyar kaya a waɗannan kamfanoni. Sannan kuma duk ƙasar da ta shigo yin siyayya a waɗannan kamfanoni, dole ita ma za ta biya Nijar haraji. Kun ga amfanunnuka guda uku. Sannan babban muhimmin amfanin shi ne duk kamfanin da ya shigo Nijar ya buɗe, dole in zai siya ma'adanan ƙasar Nijar, kun ga zai biya ƙasa ne a cikin ƙasa ba tare da an fita da shi wata ƙasar sannan a biya wani kuɗin ba, a kuma zare waɗansu kuɗaɗen haraji daga cikin kuɗin ƙasa. Sannan kun ga matasan da muke ta yin kiraye-kiraye da a samar musu da aikin yi, waɗannan matasan su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kuma waɗannan matasan su ne suka tsaya tsayin daka wajen nuna goyon baya ga gwamnatin CNSP, domin duk gwamnatin da bata samu goyon bayan matasa ba, wallahi babu inda za ta je. Kuma waɗannan matasan har gobe suna nan a tsaye a kan ƙafarsu, kama daga fatar bakinsu da amfani da wayarsu da datarsu, suna ci gaba da nuna wa duniya cewar suna tare da gwamnatin sojan Abdurrahman Tchiani. Kuma muna da tabbacin cewa shugaba Abdurrahman Tchiani yana tare da waɗannan matasan a cikin zuciyarsa, domin yana ganin irin gudunmawa da goyon baya da suke ta ba wa gwamnatinsa, kuma har yau har gobe suna kare wannan gwamnati, kuma duk wanda ya soki wannan gwamnati sau ɗaya sai sun soke shi sau 100. Don haka muna roƙon shugaba Abdurrahman Tchiani a saka waɗannan matasan a cikin jerin ayyuka da kuma jerin lissafinka domin a fitarwa da waɗannan matasa makoma, domin wannan shi ne kaɗai abin da za a yi a biya su. Matasan Nijar an san su da ƙwazo, an san su da zuciyar nema, an san su da amana da gaskiya. To a kirawo ƙasashen duniya su shigo su zuba hannayen jari a Nijar, su shigo su zuba kuɗi su samar da kamfanoni, tun daga kamfanin da zai rinƙa yin leda, har kamfanin da zai yi roba, har kamfanin da zai yi tsinken sakace, har kamfanin da zai ƙera mota, har kamfanin da zai ƙera jirgi, har kamfanin da zai ƙera babur na hawa. Kai duk a gayyato su su zo su zuba hannun jari su buɗe kamfaninnika a Nijar, domin Nijar tana da arzikin baƙin ƙarfe wanda za a iya yin amfani da shi wajen ƙera mota, a ƙera jirgi, a ƙera babur, a ƙera dutsen guga, a ƙera keken ɗinki, a ƙera dukkanin wani abu da ya danganci ƙarfe. Sannan akwai uranium. Uranium ɗin nan duk ƙasar da za ta yi hulɗar kasuwancinta da shi kuma take buƙata, sai an mata sharaɗin zuwa ta buɗe kamfaninnika a Nijar, ta kuma ɗibi matasan Nijar ayyukan yi a cikin waɗannan kamfaninnika. Hakan zai taimaka sosai wajen rage yawaitar marasa aikin yi.
Kai har ma waɗanda suka fita nema a waje za su iya dawowa su yi aikinsu a cikin gida, su ga iyalansu da 'yan uwansu, su kwana da su, da safe su tafi wajen aikinsu. So muna roƙon shugaban ƙasa da a duba matasa, a kuma sa su a cikin lissafi, domin mun san kai daman na matasa ne, kuma ka ga gudunmawar da matasa suka baka, kuma ba dainawa suka yi ba, har gobe suna nan a ko'ina, hatta a shafukan sada zumunta babu wanda ya isa ya soki gwamnatinka ba tare da sun fito sun kare ta ba, kuma sun tsaya tsayin daka wajen ganin cewar ba a taɓa wannan gwamnati taka ba, domin gwamnatinka tasu ce. Suna da kyakkyawan fatan cewar insha Allahu kai ne wanda za ka share musu hawaye, kuma kai ne wanda za ka tsaya musu, kuma kai ne wanda za ka mayar da gobensu ta yi kyau. Da wannan muke roƙonka, ya shugaba mai adalci, da a dubi maganarmu don Allah don Annabi, a dubi matasan nan da suka tsaya tsayin daka babu dare babu rana babu kai, har yau har gobe aka ce a fito a nuna goyon baya, a shirye suke da su ajiye duk wani abu da suke yi domin su fito su ƙara ba da gudunmawa da goyon baya. Ya mai girma shugaba, muna roƙonka da a duba wannan matasa. Ni ne Abdulhadi daga Najeriya.